أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya sake kawo mu karo na huɗu domin ɗorawa akan abubuwan da suka shafi wata mai alfarma, wata mai daraja, ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma shine Almuharram. Mun ɗan gabatar da abubuwan da ya kamata a yi da kuma abubuwan da bai kamata a yi a cikin watan ba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Muna cikin bayani akan irin abubuwan da ake a watan wanda sun saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce sun saba wa sunna, ko sun saba wa musulunci gaba ɗaya. To sai kuma lokaci ya riga ya cin mana. Wadaka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala yanzu zan dora akan inda muka tsaya. A baya na yi bayani irin yadda Shi'a suke yawo a wannan rana da baƙaƙen kaya, suna bi gari-gari, unguwa-unguwa, layi-layi, suna nuna baƙin ciki, suna zubar da hawaye, suna dukan jikinsu, suna jimma jikinsu ciwo, suna sassarin jikinsu, suna nuna damuwarsu, kuma suna zagin manya-manyan bayan Allah, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana. Cewa wannan abu ne ya saba musulunci, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da al'ummarsa ba. Abu na biyu, sai waɗanda su kuma suka nuna farin ciki da walwala da jin daɗi da sanya sababbin tufafi da raba abinci da rarraba kyaututtuka saboda murna da farin ciki na wannan rana. Shi ma wannan ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan rana kuma ya karantar shine azumi, kuma shi ya kamata ne. To abu na uku daga cikin irin bidiyoyin da ake yi a wannan rana wanda aka kirkira ake yi, wanda ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ƙoƙarin kai wa juna ziyara da kuma nuna farin ciki da walwala idan an kai ziyara din. Ita bid'a ya kamata mu yi taka tsantsan a kanta. So da yawa wani lokacin wani baya bincike akan wani abu idan ya ga ana yi, cewa wannan abun menene asalinsa, menene tushensa. Tun da dai addinin musulunci ba addini ba ne na wani, addini ne na Allah maɗaukakin sarki wanda ya aiko manzon Allah akan shi. Shi yasa mu yi taka tsantsan akan wasu abubuwa da muka ga ana yi sakamakon waɗansu munasabat ko kuma sakamakon waɗansu dalilai da wani yanayi da ya zo. Lallai duk abin da za mu yi, in dai abin da ya shafi addini ne, mu yi ƙoƙari mu dinga tambayar malamai, wannan abin Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, haka ya dace da musulunci ko bai dace ba. Wannan ne za ta samu bautawa Allah, bautar da Allah maɗaukakin sarki zai karɓe ta, yadda da ita, kuma ya gafarta mana kurakuran mu akan ta. Daga cikin abubuwan da ake yi shine mata sukan yi kwalliya, su yi wanka, su sa kwalli. Har aka wayi gari ma kusan duk matar da bata sa kwalli ya fito rambaɗau a ranar Ashura, wato ana gani kamar bata girmama wannan rana ta Ashura ba. Kamar yadda Ibn al-Hajj al-Maliki rahimahullahu ta'ala yake cewa yana daga cikin bidoyin da mata suke yi a wannan rana shine suna yin ƙunshi, suna sanya kwalli. Yake cewa fa man lam yaf'alha, duk wacce ma bata yi ƙunshi ta yi kwalliya ba, min hunna, daga cikin mata, fa ka annaha ma qamat bi haqqi Ashura, kai ka ce kamar ma tana ganin bata ba da haƙƙi na wannan rana ta ainihin wato Ashura ba. To duk wannan bid'a ce. Ba ce mace ta yi kwalliya ko ta sa wani lalle ko ta yi ƙunshi ko ta yi fulawa saboda murna da farin ciki da wannan rana ba. Haka Alhakim An-Naisaburi rahimahullahu ta'ala yake cewa sanya kwalli da mata suke a ranar Ashura da ƙunshi da suke da kwalliya da suke a ranar Ashura, ya ce wannan ba a ruwaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce wa huwa bid'atun ibtada'aha qatalata Husain radiyallahu anhuma.
Ya ce wannan wata bid'a ce wadda wanda suka kashe Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib suka kirkire ta saboda nuna farin ciki da wannan. Saboda haka wannan bai dace ba, ba haka manzon Allah ya kuma ba haka manzon Allah ya ce ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa ba wani mutum ɗaya daga cikin malamai magabata wanda ya nuna mustahabbancin yin wanka a ranar Ashura. Haka ba wani malami daga cikin manya-manyan malamai magabata wanda ya nuna mustahabbancin sanya kwalli da ƙunshi da mata suke a ranar Ashura. Ya ce kuma ba wani mutum ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata wanda akan iya koyi da su kuma ake komawa ga maganganunsu cikin abin da suka ba da umarni ko suka yi hani wanda ya aikata irin wannan. Ya ce haka Sayyidina Abubakar bai aikata irin wannan ba, haka Sayyidina Umar bai aikata ba, haka Sayyidina Uthman bai aikata ba, haka Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in ba su aikata wannan ba. Shi yasa wannan abin bid'a ne. Shi yasa yana da kyau mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi nisanci abubuwan da ake aikata a wannan watan wanda bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin bidiyoyin da ake irin wannan rana ta ranar Ashura shine waɗansu sukan yi abinci kala-kala ko kuma sukan so wa iyalansu nau'i na abinci kala-kala, sukan yalwata wa iyalansu a wannan rana, sai a dafa abinci wajen kala 10 ko a dafa abinci kala 5 ko a so kayan wannan marmari, a so kayan wannan marmari, a so kayan wannan marmari. To duk wannan bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Kamar yadda suke dogara da wani hadisi na ƙarya wanda bai inganta ba cewa wai man wasa ala ahlihi yawma Ashura wasa Allahu alaihi sa'ir sunati, wai duk wanda ya yalwata wa iyalansa ranar Ashura shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai yalwata masa ragowar ayyukansa ko waɗansu abubuwa da ya sa a gaba. Kaga wannan ma bai tabbata ba. Shi yasa saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ka ce za ka yalwata wa iyalanka ko za ka sai wa iyalanka wasu abubuwa na jin daɗi da walwala a wannan rana. Wannan ya kauce tsarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa ba a ruwaito wani hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a samu wata magana da ɗaya daga cikin magabata cewa wani ya yi irin wannan ba. Ya ce hatta manya-manyan malamai guda huɗu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, ba wanda daga cikinsu wanda ya yi irin wannan ko wanda ya ba da umarni a yi wannan. To shi yasa dai ya kamata mu tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kansa a irin wannan rana. Daga cikin abubuwan da ake na bidoyi a wannan rana akwai ware wani nau'in abinci ya zama irin wannan abincin shi kaɗai za a ci, shine ranar Ashura. Misali a ce kawai a ranar shinkafa kaɗai za a ci, ko a ce a ranar tuwo kawai za a ci, ko a ranar a ce misali fura kawai za a sha, ko a ranar ayaba kawai za a ci ko lemu. To duk wannan bai tabbata daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kuma a ce za a yanka tankiya ko a yanka shanu ko a yanka yan mariƙa saboda murna da wannan rana, shi ma wannan duk ya saba sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma duk akwai masu irin wannan. Daga cikin bidiyoyin da ake na wannan rana akwai yanke-yanke da ake a ranar Ashura. Ana yanka dabbobi ko a yanka kaji ko a yanka shanu ko a yanka raƙuma. To duk wannan ma bid'a ce, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Sannan akwai abin da ake wanda kira da alwazi'a. Alwazi'a shine a so irin nau'in kayan abinci kala-kala a yi ta rarrabawa gida-gida, a kai wannan gida, a kai duk da je mu nan da wahala ka ji irin wannan, amma akwai ƙasashen da za ga ana yi, ko da yake mu ma ɗin akwai burbushin irin wannan al'ada ɗin ta irin wannan ranar. Ko mu da a baya za ka ji a rana ana yin wanka, ana ɗinka wa yara sababbin kaya, ana sai wa yara irin lemo da ayaba da makamancin wannan. To duk wannan bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah azumi yayi ko manzon Allah ya ba da umarni ayi azumi. Sannan daga cikin abubuwan da ake akwai fesa turare a wani yanayi, cewa a ranar da safe za a fito da turaruka a ta fesawa, haka ma da yamma a fesa turare wai saboda ranar Ashura ce. To shi ma duk wannan bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba. Sannan daga cikin abubuwan da ake akwai keɓantar daren da salloli. Ranar 9 ga wata Shine bayan an kai azumi da dare a tashi a yi ta salloli saboda washe gari rana ce ta Ashura. To shi ma bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba. To duk waɗannan suna daga cikin irin abubuwan da ake yi a ranar Ashura wanda yake bid'a ne, wanda ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma babbar wacce aka fi a yanzu, wadda kuma ta fi jan hankali, shine babu kamar irin wacce 'yan Shi'a suke yi. Kusan duk ragowar ɗin za ga alhamdulillah dai da wahala kaga ana yin su, in ma ana yin su dai to ba ko ina ba. To yanzu kusan duniya ta ɗauki wani yanayi na salo, har ana nema a da wani abun wata ibada ce mai zaman kanta, wanda da ba mu san da irin waɗannan abubuwa ba, cewa ranar a sa baƙaƙen kaya a yi ta kuka, a yi ta koke-koke, da duk ba mu san da irin wannan ba. To amma za ga ana ta irin waɗannan abubuwan, wanda yanzu ma za ga ba ranar Ashuran kawai suke sanya wannan baƙaƙen kayan ba. Daga zaran an ce yau 1 ga watan Muharram, to wani tun daga wannan ranar ba zai sake dariya ba, ba zai sake faɗar magana mai daɗi ba, ba zai sake sanya waɗansu wani kala kaya in ba baƙaƙe ba, ya daina amsa sallama, ya daina magana in ba tare da larura ba, har sai ranar 11 ga wata. Kaga wannan shine bala'i ma, shine muni din. Bayan wayannan kwanaki guda biyu, 9 ga wata, 10 ga wata, kamar yadda muka karanta a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumi ya ko manzon Allah azumi ya ce ayi. Sannan sau da yawa kuma yanzu a ranar za ga sun haɗu maza da mata an cakuɗa, ana ta zagayawa ana kuka. A lokacin zaga hatta jarirai ba a ba su ruwa, jarirai ba a ba su nono, nonon uwa, waɗansu ba sa cin abinci a ranar, waɗansu ba sa shan ruwa a ranar, waɗansu ba sa shiga inuwa a ranar, waɗansu suna ta dukan jikinsu a ranar. Wai kowa dai sai ya ji wani abu na ciwo a jikinsa a ranar, ko wani abu na jin zafi, ko wani abu na damuwa, ko wani abu na tashin hankali. Hatta ƙananan yaran da ba su da hankali, wai bari a hana su nono don su ji yunwa, ko bari a hana su ruwan da za su sha don su yi kuka a ranar, ko kuma bari a sa su a rana don su ji zafi su yi kuka. To kaga wannan duk wannan azabtarwa ce, kuma ya saba wa ka'ida gamammiya wadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, cewa kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Duk wanda zai ɗauki wani makami yana dukan kansa da shi, ko yana dukan bayansa, ko ya hana yaro abinci, ko ya hana yaro, ko ta hana yaro nono, ko a hana yaro ruwa, duk wannan jefa kai ne ga halaka. Bayan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya hana. Wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana tafiya tare da sahabbai, sai ya ga wani mutum a tsaye haka a cikin rana. Sai manzon Allah ya magana, wancan fa lafiya? Sai aka ce wa yayi alwashi ne cewa zai shiga rana ya tsaya, kuma ba zai magana da kowa ba, kuma ba zai zauna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba haka ake ba. Manzon Allah ya ce ku je ku gaya masa ya shiga inuwa kuma ya zauna sannan ya yi magana. Kaga wannan wata ka'ida ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu cewa dan adam baya dora wa kansa abin da Allah bai dora masa ba. Haramun ne mutum ya kai kansa ga halaka, haramun ne mutum ya dora wa kansa wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki bai dora masa ba, haramun ne mutum ya kirkira wa kansa wata wahala wadda Allah Maɗaukakin sarki bai umarce shi da wannan ba. Kuma idan muka kalli shi addini ma gaba ɗaya, abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana, yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, wa kuma ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ka'ida shine musulunci baya son tsanantawa da takurawa. Allah ya ce ba mu sanya muku wani kunci da wahala a cikin addini ba. Allah yana so ya sauƙaƙa muku ne. Allah Maɗaukakin sarki baya so tsananta muku. Manzo Allah ya ce an aiko ni ne dan na zama cikin sauƙi. Shi yasa ba addini ba ne na matsawa kai na takurawa. To kaga ina in Shi'a suka samu cewa irin wannan ranar su dinga dukan jikinsu, su dinga yaga rigunansu, su dinga cirar gashin kansu, su hana yara jarirai nono, a hana yara ruwan da za su sha, a ƙi shiga da yara inuwa, a bar yaro ya tafiya ba takalmi saboda ya ɗanɗani zafi. To ina aka samu wannan? Yaro ya miƙa kansa a tsira masa allura ko a yanke shi da wata wuƙa ko wata aska, to ina aka samu waɗannan? To kaga ya kamata a ce lallai a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Addinin musulunci ba son zuciya ba ne, addini ne wanda yake tafiya cikin sauƙi, wanda yake tafiya kan ƙa'ida, wanda yake da wani tsari, wanda duk abin da za ka yi In baka kiyaye wannan ka'idar ba, baka kiyaye wannan tsarin ba, ba za ka samu tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye waɗannan ka'idoji da waɗannan tsari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mana don mu samu kuɓuta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana da kyau wasu daga cikin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa su ma su ji tsoron Allah, su daina yadda suna shiga cikin irin wannan ayarin a irin wannan rana ɗin ana yin abin da ya kauce tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi ba. Abin da manzon Allah ya karantar da mu azumi, to bai kamata nan da yawa ana samun 'yan shi'a suna amfani da irin wannan dama, suna jan 'yan ɗariƙa, suna fita da su, suna yawace yawace da su, suna koya sanya baƙaƙen kaya da makamantansu, wanda kuma duk wannan ba musulunci ba ne, maguzanci ne irin na jahiliya. Ba inda musulunci ya ce ai haka, ba inda musulunci ya ce mutum ya zuba da kansa jini ko ya azabtar da kansa ko ya cutar da kansa ko ya tsaya ya ta kuka yana ihu saboda wata rana. Sakamakon yin hakan ba zai zama mafita a cikin ainihin wato rayuwarsa ba. Shi yasa kasancewar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi, to abin da ya kamata ya masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Dole ne za mu ji babu daɗi, don babu inda shari'a ta ce kuma mu ɗauki waɗancan abubuwan a gefe guda. Sannan a wani gefen kuma mu ɗauki matakin zagin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan rana, a irin wannan yanayi. Wannan duk ya saba ka'ida ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To waɗannan su ne abubuwan da ake yawan yi a cikin wannan wata na Almuharram, wanda yake kuma bid'a ne, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah kuma ya tsoratar da mu, ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Cewa ku ba a hankali, ku yi taka tsantsan, na hane ku da fararrun abubuwa, domin dukkanin abubuwa fararru bid'a ne, kuma kowace bid'a bata ce, kuma duk bata zai iya kai ka ga wuta. Sai ya kamata mu yi taka tsantsan, kar mu yadda mu kirkiro wani abu daban ko mu bi wani abu daban wanda ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu ba. Wannan wata wata ne mai girma, wata ne mai daraja, yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu wanda ake kiransu al-ashhurul hurum, wanda ya kamata mu girmama su, mu yawaita ayyukan alkhairi a ciki, mu yawaita yin azumi a ciki, mu yawaita neman gafara a ciki, mu nisanci aikata manya-manyan laifuffuka, mu nisanci abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, mu nisanci abubuwan da Allah baya so a aikata. Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hana akwai bid'a. Duk wata bid'a mu nisance ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu. Amma duk lokacin da muka ce ba za mu dinga yin abubuwa fararru ko ƙirƙirarru, mu sani Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi dukkanin nau'in ayyukanmu ba. Sannan yana da kyau fahimci wani abu guda ɗaya. Shi fa kullum addinin musulunci, kamar yadda na faɗa a baya, addini ne wanda yake da tsari. Wannan kuma tsari ɗin yana tafiya ne akan littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa daga cikin ma'auni na duk ayyukan da muke yi wajen aiki ya zama karɓaɓɓe, to aiki baya zama karɓaɓɓe a wajen Allah sai ya zama nagari. To kuma aikin nan ba zai zama nagari ba kowane iri ne, kuma ko da su waye suke yi, kuma ko da a wani lokaci ake yi, sannan kuma ko da a wani gari ake yi, kuma ko da wani irin mutane ne suke yi, har sai aikin nan ya dace da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Sannan aikin nan kuma sai an yi shi dan Allah. Sannan idan ya cika wannan sharaɗan sai aiki ya zama nagari. Daga nan aiki ya zama nagari, sai aiki ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yana da kyau mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu kiyaye dukkanin waɗannan bidiyoyi wanda ake a wannan watan, mu dawo mu yi abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shine azumi na wannan watan da kuma azumin ranar Ashura. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadojinmu, abin da muka faɗa ya zama na daidai Allah ya ba mu ladar, abin da muka kuskure Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.